Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu al-atammani akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Domin Ki Podcast. Wanda kamar yadda muka sani, wannan shiri ne da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi ‘yan uwa mata. Kama daga kan addininki da kuma mu'amala ta yau da gobe. A shirin da ya gabata, ko in ce a shirye-shiryen da ya gabata, mun ɗauko bayani, ko in ce mun yi bayani akan rukunin musulunci wayanda suke guda biyar, kuma mun kammala su insha Allah. Tare da babban malamanmu, Malama Zainab Ja'far Mahmud. Malama, barka da ƙarasowa.
Barka ka dai.
To, a shirin da ya gabata, ko in ce shirye-shiryen da suka gabata, duka dai abubuwan da muka tattauna a kai, mun yi magana ne akan abin da ya shafi rukunan musulunci guda biyar. Sannan ina ga malama zan iya cewa ta sigar da muka ɗauko bayanin, kamar mun yi magana ne akan yanayin wajibcinsu. Tunda dukansu mun yi magana ne akan yadda suke farillai da yadda za a gabatar da su da dai sauransu.
Na'am.
To, malama, ban sani ba, tunda abu ne wanda ya shafi 'yan uwa mata. Kuma mu mata muna da wata matsala ta yadda ya kasance za ki ga da yawan mu muna cewa ai kawai in muka yi farillan dama shi ne aka ɗaura mana, so kawai iya farillan za mu yi waje da sauran ayyukan gida. In matar aure ce, ki ji tana cewa ai wannan ma lada za ta samu da dai sauransu. To malama, shin akwai wata kwaɗaitarwa da za a yi game da sallolin nafila? Kuma shin yaya mace ya kamata ta gudanar, ya kamata a ce mace ma ta siffantu da yin wa'innan nafilolin, kamar kama daga tun daga sallah, azumi da dai gaba ɗayansu ɗin?
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ina yi wa masu kallo da sauraron musallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
A haƙiƙa malama, kin yi batutuwa masu muhimmanci, kuma duba da gaɓoɓin da suka taɓo, akwai gaɓar taƙaituwa akan abin da ya shafi waɗannan ibadu masu muhimmanci na rukunan musulunci, ma'ana a taƙaita akan yin na wajibin kaɗai, da kuma gaɓar da take shin za ta fito da muhimmancin ko kwaɗaitarwa akan yin nafilar.
Na'am.
Sai kuma kika ɗan shigo da wata gaɓa ita ma mai muhimmanci, shine abin da ya shafi furucin da wasu matan suke a yi hidimar gida da sauransu ita ma. To bari in ɗan fara da ita ta yadda mu ajiye ta a gefe, sai mu shiga cikin waccan magana ɗin, tunda suke so suna da alaƙa da juna kai tsaye.
Na'am.
Hidimar gida, ‘ya'ya, miji da sauransu, waɗannan duk yana daga cikin hidima ko nauye-nauye da shari'a ta ɗora ma wa mace, kula da gida da iyalinta, domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkaninmu masu kiwo ne, kuma za a tambaye mu akan ababen kiwon da aka ba mu. A ciki sai ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa hiya mas'ulatun an. Da haka daidaituwar gidan mijinki da duk abin da ya ƙunsa na shekaran kansa mijin da 'ya'yan da suke cikin gidan da dukiyar da mijin ya ajiye da tsayuwar wannan gidan da dacewarsa yana cikin abin da mace za ta amsa tambayarsa a gaban Allah, kuma wajibinta ne. To amma ni ban ɗauki cewa wannan zai haramta wa mace yin wani abu da yake da nafila ko wani abu makamancin haka ba gaskiya. Ƙarƙari dai kawai yana buƙatar mace ta tsara lokacinta kuma yawwa da sauran abubuwa, kuma nafilfili waɗanda suke da alaƙa da haƙƙoƙin miji ko lokutan miji na musamman, ya zamanto an sami izininsa akan abin da ya shafi azumi misali na nafila da za a yi alhalin yana gari, akan abin da ya shafi la'alla za mu iya cewa sallar dare da mace za ta tashi za ta bar makwancinta ta je ta yi ta, ko wasu abubuwa makamanta wannan ɗin.
Na'am.
To in kuma muka dawo akan asalin maganar tattaunawar mu, wadda alal haƙiƙa za ka iya cewa mutum idan zai kiyaye abin da yake na farali da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa, ya yi shi cif da cif, to ba za ka tuhume shi ka ce me yasa bai nafila ba.
Na'am.
Dalili kuwa akwai hadisi da yake ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Wata rana wani mutumin ƙauye ya zo ya tambayi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, Ba ni labarin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta min na abin da ya shafi sallah. Sai ya ce khams salawatin illa an tatawwa. Sallolin nan guda biyar dai na yi ne. Asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, su fa su ne suke wajibi akan ka, sai dai idan ka yi tatawwu'i, ma'ana sai dai in ka ƙara da nafila. Sai ya ce to bayan wannan fa sai kaza, bayan wannan fa ya tambaye shi, ya tambaye shi akan abin da ya shafi azumi, ya tambaye shi akan abin da ya shafi zakka, duka kowanne idan ya faɗa sai ya tambayi na gaba, kowanne in ya gaba shi kuma annabi yana bashi wannan ka'ida ta kira mishi iya waɗanda suke farillan, sai ce illa an tatawwa, sai fa in ka ƙare, illa ka ƙara, illa ka ƙara.
In ka ƙara.
Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama karanta mishi wannan sai ya ce la atatawwa wallazi akramak, ina rantsuwa da wanda ya karrama ka ya darajta ka, la atatawwa'u shay'an, ba zan ƙara akan waɗannan ba, ma'ana ba zan yi wasu nafilfili ba akan wannan, wala anqus mimma faradallahu alayya shay'a, kuma sannan ba zan cinye ko in tuzguɗe ko in tauye akan abin da Allah ya farlanta ba, ma'ana zan kawo wajibin da aka bani cib da cib. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaq, a wata riwaya ya ce dakhala aljannata in sadaq, ya rabauta idan yayi gaskiya. Wata riwaya kuma ce ya samu aljanna ko ya shiga aljanna idan yayi gaskiya.
Na'am.
To wannan kin ga ya nuna cewa me faralin nan dai shine abin da yawwa shine yake na dole, kuma idan har mutum ya kiyaye din ya kawo shi daidai da daidai din, to shi ma rabauta ce domin kayi abin da Allah ya ɗora maka.
In ka yi su za yake na tabbas lalle. Allah abin da ka.
To amma inda gizo ke saƙar, ya za a yanzu da ni da ke mu gane mun kawo daidai da daidai din 100% din, shine inda gizo ke saƙan.
Gaskiya.
Shi yasa wani hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, da hadithul qudsi ne, shi ma Imam al-Bukhari ne ya fitar da shi, yake cewa inna Allah ta'ala qala, inna Allah qala man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da waliyina ko ya ɗaura ɗamarar yaƙi da waliyina, yake ganin wannan abokin gaba ne, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce na shelanta yaƙi da shi. Subhanallah, yani kamar nan wani matsayi ne na musamman a nan gurin ake nuna wa irin yadda bayan Allah waɗanda suke makusanta Allah Maɗaukakin sarki suke da shi, domin in kana yaƙi da su, kana faɗa da su, ba da su kake yi ba, ka shiga hurumi ne na Allah Maɗaukakin sarki kuma ba za ka iya ba.
Suke da shi. Da Allah subhanahu.
To a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwi an rabbi yake nuna, yake kunshe da kalmomin da yake nuna cewa manzo Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu wani abu da bawa zai yi wanda zai samu kusanci da Allah Maɗaukakin sarki da shi sama da abin da Allah ya farlanta mishi. Ma'ana kina so ya samu kusanci da Allah, to ki riƙe da faralin da Allah ya ɗora miki na abin da ya shafi sallah, na abin da ya shafi azumi, na abin da ya shafi zakka, na abin da ya shafi haji da sauran wajibai da suke kanki.
Abin da ya
Amma kuma me sai aka ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbu. Bawa na ba zai gushe yana ƙara samun kusanci da ni da nafilfili da yake yi ba har sai na so shi. Saboda me? Yana ta kyautayi, yana ta kyautayi. To me sakamakon? Ya ce idan ya zamanto Allah ya soka, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zamanto mishi jin shi da zai riƙa ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zamanto mishi ganin da zai gani da shi, wa yadahu allati yabtashu biha, da hannunsa da zai riƙa kaiwa yana taba al'amura, abubuwa zai riƙa tabawa, to Allah zai zamanto mishi shi, wa rijlahu allati yamshi biha, zan zamanto mishi sawayen shi ko kafafun shi ko digadigan shi da zai tafiya da su. Wala in sa'alani wa in sa'alani la u'tiyannahu, idan ya tambaye ni zan bashi, wa in ista'adhani la u'idhannahu, idan kuma ya nemi tsari na ko agaji na, to zan bashi wannan tsari da kariya da ya nema da gare ni. To a nan gurin sai mu fahimci kenan ashe na filfili suna daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a ce ɗan adam ya yi riko da su gam, domin ko ba komai wannan kaɗai ya ishe ka falala. Allah ya zamanto shine jinka. Menene ake nufi? Malamai suka ce ya zamanto ya baka damar da za ka yi kare jinka sai ka akan abin da yake nan Allah yana so. Ganinka ba za ka sanya shi ba sai akan abin da Allah yake so. Hannunka ba za ka yi shi ba sai abin da Allah yake so. Halal ɗinka za ka taɓa, ba za ka taɓa haram ba. Ƙafafunka ba za su ɗauke ka su kai ka gurin alfasha, gurin fasadi, gurin kaza, gurin kaza ba. In ka roki Allah ya amsa maka, idan ka nemi agajin shi ya baka agaji, to ai ba wani abu da bawa yake nema sama da wannan nan abin da ya shafi Allah.
Sama da haka.
Dan haka amma kalli waɗannan hadisai guda biyu wanda yake kamar yadda na faɗa duka ingantattu ne, Imam Bukhari ya fitar da su, za mu fahimci lallai akwai muhimmanci mutum ya kula da faralinsa.
Akwai buƙata.
Amma kuma abin nan da Hausawa suke cewa idan kana da kyau Ka ƙara da wanka.
Ka
To wannan shine abin da ke akwai.
Na'am, to malama. Dangane da kamar yadda muka sani cewa sallah shine na farko a jerin rukunin musulunci bayan kalmar shahada.
Na'am.
To malama, wa'anne ne nafilfilin, ko kuma in ce wa'anne nafilfili ne a ƙarƙashin sallah wa'anda mace ya kamata a ce ta yi riƙo da su?
To, abin da ya shafi nafilfili na sallah, malama, suna da wata falala ta musamman. Kuma fara da wannan dan la'alla yar uwa za ta fi jin karsashin ma yawwa yin shi.
Karsashin ta yi shi tunda ta ji roman da yake ciki. Na'am.
Yawwa, aka ce nawafil, yani salatin nawafil tana da falala. Abu na farko, ko in ce suna da falala. Falala ta farko, suna zamantowa kamar ciko, cike gurbi na naƙasu ko tawaya da za a samu akan salloli na farilla.
Na'am.
Saboda mai hadisin da yake nuna cewa ranar gobe kiyama abin da za a fara yi wa ɗan adam hisabi a kansa shine sallarsa. Idan ta cika, to ana sa ran ta cika. Ko wannan hadisi ne ingantacce da kusan kowa ya san shi. Ana sa ran cewa to dukkanin ayyukansa za su kasance su ma sun cika.
Ayyukan shi su.
To idan yana da tawaya, akwai ruwaya da manzo Allah ya nuna cewa to Allah madaukakin sarki zai ce to a duba halli abdi min tatawwu. Ba wannan nawa shin yana da wani nafilfili da ya gabatar, sai a ɗebo su sai su zamanto me ciko ne na abin da ya zamanto na naƙasu na wannan ibada da ya gudanar wadda take ta farali.
Sun cika ce da shi.
Don haka kin ga wannan ya isa falala. Falala ta biyu, wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yake ce mishi, ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya Rasulullah, fata na da buri na shine ina so in ganni tare da kai a aljanna. Sai annabi ya ce mishi, wa inni ala nafsika bi kasrati sujud. To ka taimaki kanka, ka taimake ni akan kanka ta yawaita sujjada. Malamai suka ce sujjada a nan gurin manzo Allah yana nufin yawaita sallah. Kin ga nafila, yawaita nafila ita ma tana da cikin dalilin da za ta samun maka kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kusanci.
Tana zamantowa yawaita nafila dalilai ne na kankarar zunubi. Shi ma na akwai hadisi wanda yake Imam Nasiruddin Albani inganta shi da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya tashi zai yi sallah, za a ɗauko zunubansa sai a ɗora su akan wuyansa, ta yadda duk sanda ya ruku'i ko ya sujjada wannan zunubai nasu za su kasance suna zubewa, suna kwaranyewa. Kamar kin ga salawatin nawafil a wannan sallah ma bi sifa amma tana zamantowa dalilin kankara ta zunubi.
Kankarar.
Bayan kuma wannan babban ma abu na kwaɗaitarwa kuma da jin daɗi shine ƙoƙarin koyi da sunna ko koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yin ibadu na sallah waɗanda suke nawafil. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idojin da salawatun nawafil suke da su. Kuma a cikin cewa koyi da sunna manzon Allah shi zai ja mu ya kai mu zuwa ga waɗannan salloli ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ko yayi umarni da ayi sun da ban san ko lokaci zai ba mu dama mu shiga gare su.
To ai kwa dai ni ma abin da nake son cewa kenan, ina ga sai mu bar shi idan Allah ya haɗa mu a cikin shiri na gaba, sai mu ji sallolin da ya kamata a ce mun yi riƙo da su wajen aikata su.
Na na na.
To masu kallo da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin waɗanda suka taimaka min shirin nan ya taho gare ku da ita malama, muna muku Allah muna roƙon Allah da fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyaye abin da yake na kuskuren da muke aikatawa. Sai idan Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.